Sadaka duk abin da ka gana gudana a doron wannan ƙasa, to babu shakka Allah madaukakin. Rabi'a, matakala na huɗu, al-khalqu wal ijad, halitta da samar da halittu. Halitta aiki ne na Allah subhanahu wataala, samar da halittan aiki ne na Allah subhanahu wataala. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, Allahu khaliqu kulli shay, Allah madaukakin sarki shine wanda ya halicci komi, wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma shi Allah madaukakin sarki wakili ne akan komi, yana kallon komi. Allah madaukakin sarki duk wani abin da ka gani, to Allah madaukakin sarki yana bibiye da wannan al'amarin. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah shine wanda ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Wa kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, min qabli an nabra'aha, ay qabla an nakhluqaha wa nujiduha, tun kafin Allah yadda Allah madaukakin sarki yake rubuta abubuwa a lauhil mahfuz. Wa martabatil khalqi, da kuma matakalayya na mene? Na halitta, wal ijadi, da samar da ɗan adam. Wa martabatil mashi'ati, ta yi magana akan matafiya na Allah, wal iradati, da nufin Allah. Fa hazihi arba'u maratib, wayannan su ne matakalayya guda huɗu, la budda min al imani biha. Dole nan ba to babu shakka ka samu na kaso akan mene? Akan imaninka. Kuma wannan zai taba maka wato ainihin imaninka da kaddara. Dole ne ka yadda Allah madaukakin sarki duk abin da ke gudana, Allah madaukakin sarki yana sane da wannan abun, kuma abun yana gudana ne da mashi'arsa da ikonsa. An gane wannan kenan. Abu na biyu, almartabatu thaniya, martabatul kitabati. Dole ka yadda matakala na biyu cewa Allah madaukakin sarki ya rubuta wuqu'i shay, faruwan wannan abu, abun ba zai faru ba sai Allah ya nufa. Arrabi'a, matakala na huɗu, martabatu khalqi shay'i wa ijadihi. Dole ka yadda wannan abun Allah ne ya halice shi, wa ijadi, kuma ya samar da shi. An gane? To wayannan matakalayya, malam ya ce, hadhihi maratibul qada'i wal qadari, wannan su ne matakalayya na hukuncin Allah da kaddaransa. Man jaha kasance dai bai kasance mai imani da kaddara da hukuncin Allah ba. Ina fata an gane. Saboda haka dole ne kowa yayi imani da kaddara da hukuncin Allah, yadda Allah madaukakin sarki ke hukunta al'amura. Rabi'an, abu na huɗu, al-mukhalifuna fil qada'i wal qadar, wa'anda suke saba wa hukuncin Allah da kaddaran Allah. Na'am. Rabi'an, na huɗu, al-mukhalifuna fil qada'i wal qadar. Kai naka me ya zo da shi? A wannan mun wuce kamalan tuntuni, mun wuce wannan ai martabatul khalqi wal ijadihi ba. A mun wuce, kana wani tunani ne malam. Al-mukhalifuna fil qada'i wal qadar, wanda suke sabawa al-qada, hukunci na Allah, wal qadari, da kuma kaddara na Allah subhanahu wataala. Ha, khalafa fil qada'i wal qadar ta'ifatani mutanaqidatani. Akwai wato ainihin tawaga guda biyu da ƙungiyoyi guda biyu da suka saba wa hukuncin Allah da kaddaransa, kuma sun ɗin suna warware juna. Alƙadariya wal jabariya. Ƙungiyar ƙadariya, ƙungiyar jabariya, wanda a yanzu kai tsaye babu wata ƙungiyar da aka ce gata nan ƙadariya ce. Kai tsaye babu wata ƙungiyar da aka ce wannan ƙungiyar gata nan ƙungiya ce ta jabariya. Kai tsaye tana tafiya ƙarƙashin mene? Tsarin jabariyanci. To amma akwai waɗanda suka ɗauki wasu siyam nasu. Bari mu karanta su ku ji. Su wane ne alƙadariya? Alƙadariya alladhina yanfuna alqadara, su ne waɗanda suke kora ƙaddara. Suna ganin babu wata ƙaddara da dace wai Allah ne ƙaddara maka wannan abin ya same ka. Summu bil qadariyati, an kira su da suna alqadariya ne saboda kora kaddara da suke yi. Wa awwalu man qala zalika, farkon wanda ya fara yin magana a cikin su daga cikin aqidunsu shine Amr bin Ubayd wa Wasil bin Ata wa atazala majlis Hasan al-Basri. Kuma sun yi Mutane ne wanda suka yi itizali, suka tubu, korarru ne daga majalisin Al-Hasan al-Basri. Fal qadariyatu, su masu aqidan qadariyya, alladhina nafaw al-qadara humul mu'tazila, wa'inda su ne suka kora qaddara, su ne mu'taziliyawa. Wa qalu, suka ce innal abda, lalle bawa, ya khuluqu fi'ila nafsihi, shi yake halittan abin da zai aikata wa kansa. Allah bayi da wani dakhal, Allah bayi da wani abu da yake shiga wai cikin ayyukanku da a ce Allah shi ya ayyukanku. Kaga sai suka kore, suka ƙaryata ayan wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Suka ce wa innal amra unufun lam yuqaddiruhu Allah, lalle duk wani al'amari wanda yake mai kunci ko mai tsanani ko mai sa juyayi, lam yuqaddiruhu Allah, Allah baya kaddara shi. Fa fa'alul ibadi, saboda haka ayyukan bayi, humul ladina yujidunaha, su ne waɗanda suke samar da ayyukansu istiqlalan, takaitacce akan su. Kowane mutum zai iya samar da aikinsa. Kaga wannan aqidan akwai ta. Laysa lillahi fiha iradatun, suka ce Allah bayi da iko a cikin wannan, wala mashi'atun, kuma abun baya tafiya ƙarƙashin gudanarsa, ƙarƙashin matafiyarsa. Walidhalika summu bil qadariyya, saboda haka ne aka kira su da suna al qadariyya. An gane wannan? Wa ma'ana hadha, ma'anan shi wannan shine annal abda, lalle bawa, ya khuluqu fi'ila nafsihi, a fahimtar su shine bawa shi ke halittan aikinsa da kansa. Bawa shi yake halittan mene? Aikinsa da kansa. Fa yakunu athbata khaliqina ma Allah, saboda haka sai kasance su sun tabbatar da ayyukan bayi wa bayi, maimakon su tabbatar da ayyukan bayi wa bayin, amma wanda ya aikin bayin shine waye. Sai suka tabbatar da ayyukan bayin da kuma asalin wanda suke halittan aikin bayin, bayin su suke halittan ayyukan wa kansu. Kaga akwai shirme a cikin wannan. Wallahu huwal khaliqu jalla wa ala, alalin Allah shine wanda yake mahalicci mabuwayi. Wa ma siwahu, duk wani wanda ba shi ba, a fa huwa makhluqun, to wani abun halitta ne. Ba wanda ya isa ya halicci wani abu. Ko jirgi da kake ga an yi creating ɗinta, ka koma ka yi tunani da kyau da aka ga ai asali turawan tunanin ne kawai Allah madaukakin sarki ya ba su, kuma tunanin waye yake bayarwa? Allah ne. Amma karfen jirgin da ake amfani da shi, su suka yi karfen? A ina yake samu karfen? Ba cikin ruwa ba ne? Waye tekun? Waye ajiye karfen? Ku je ku samu. Shine duk inda ka koma zaka samu Allah dai, Allah dai, Allah dai, Allah dai, shine dai. Yawa. Kwamfuta a yau da ake tara technology a kanta, ita kanta kwamfutan, roban da aka yi da ita kwamfutan da shi da sauran glass glass da suke ciki da wayannan kayan ayyuka, shin asali karafu da robobin su suka sa turawan su suka samar da shi? A sinadarin Allah ne bayar, ba su suka yi creating din samar da sinadarin ba. Dole dai sai ka koma Allah ne ya samar da mafarin abu. An gane wannan ai? To wannan kenan. Saboda haka Allah Maɗaukaki shine wanda ya halitta, kuma shi ya halicci abubuwan da muke aikatawa. Malam ya ce wahum yaquluna, su din suna cewa Allahu ma'ahu man yakhluqu, Allah yana tare da waɗanda ya halicce su. Wa humul ibadu yakhluquna af'alahum, amma su bayin da suke nan ƙasa su suke halittan abin da suke aikatawa. Eh, wai yanzu su a tunaninsu da haukansu, yanzu in ka tashi, ai tun da ka ji kai ne ka ji a zuciyanka ka tashi. To kai ka halicci wannan tashin, kai ka ji ka mene ka tashi din, saboda haka wannan ji din kai ka yi shi, ya za a ce Allah ne ya yi? To asalin jin tashin, ai tun kafin ka fara tashi ana tashi dama.
To waye wanda ya fara yin asalin tashin ma tukunna? Kalman tashin ma waye ta a faɗa? Waye ta a faɗa? Allah ne. Yawa.
Ma'ana tashin ɗin
Shi tashin kansa Kafin tukunna Allah shi ya halicci tashin kafin ake tashin.
shi ya halicce shi kafin na ake.
Kafin tashin ma shi yayi kafin tashin, kafin a fara tashin. Duka na Allah ne. To shine karatun da su ƴan kadariya ba su gane ba. Ba su gane ba. Ba su gane ba. Irin aqidan ɗan ƴan jahannama kenan. Ka san an yi wani bawan Allah a baya mai suna wai ɗan jahannama ko?
Malam, ba shi kaɗai ba ne ba.
Eh.
Wallahi ya yaɗu a cikin mutane, hatta matasa da suke zama, akwai wanda muke tattaunawa da su.
Na'am.
Wallahi cewa su kai idan kaga mutum ya aikata laifi, Allah ne ya kaddara masa ya aikata laifi.
Wannan ai to ai wannan shirka ne a rububiyya.
To ka gani.
Shirka ne wannan a rububiyya.
Wallahi ba wai su kaɗai ba ne ba.
Allah ya sawake. Jahilci ne bai yi ba mala. Shine sai malam yake cewa wa haza shirkun fi rububiyyati, wannan shirka ne akan rububiyyan Allah, matsayin Allah madaukakin sarki a matsayin sa na me, na mai renon mutane. Shi yake halittan abin da suka aikata, amma kuma ai da ya halicci Allah madaukakin sarki da ya halicci zina a matsayin mummunan kaddara, sai ya halicci aure a matsayin kyakkyawan kaddara. Sai kuma ya turo annabi ya maka umarni, wanne zaka yi? Wanne zaka yi? Aure aka maka umarni a ciki ko wanne? Sai aka maka umarni da kai aure, sai aka hana ka zina. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihumullahu min fadlihi. O wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Haka ne? Sannan Allah ya zo ya hana a auren ga waɗanda ba za a aura ba. Wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Hurimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Duka Allah madaukakin sarki ya kawo matan da ba za a aura ba. Kaga Allah ya hana ai. To akan zina sai Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan sa'a sabila. Allah sai ya hana, an hana zina. Sai na faɗi hukuncin zina. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khuzkum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Az-zani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan waz-zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika 'alal mu'minin. Kaga Allah ya riga ya haramta. To duk wannan bayanin ya turo annabinsa yayi. Annabi ya ce annikahu sunnati famar ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ne, duk wanda ya kyamaci sunna ta bai tare da ni. Haka ne? To sai ka zo ga hanyar aure, ga hanyar zina. Me yasa ake ce duka mashi'ar Allah ne? Saboda waye ya halicci aure? Waye halicci zina? Wanne aka ce ka yi? Aure. Wanne aka turo annabi ya kwadaitar da kai akai? Wanne aka ce in kai ma Allah zai baka lada? Aure. In kai aure Allah zai baka lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa ya ce musu dukkanin wanda ya je ya sadu da iyalinsa ma wannan akwai lada a ciki. Suka ce yanzu a ɗayanmu zai je ya biya sha'awansa ya Rasulallah? Bukatarsa ce fa. Ya je ya biya sha'awansa ya kwanta da iyalinsa, ta samu ciki ta aihu. Zai je ya kwanta da iyalinsa ya biya bukatarsa ya ji daɗi a ransa kuma Allah ya bashi lada. Annabi ya ce ƙwarai, Allah ya bashi lada saboda aure. Yaya kake gani inda ya je yayi zina ne babu laifi? Akwai laifi a zina, to haka kuma akwai kuma lada a aure. Kaga duk waɗannan abubuwan Allah ya tsara su ne Domin mene? Domin ka ɗauki wanda zaka tafi aljanna da shi. To kuma sai ka ƙibin na hanyar aure, ga lada, ga kwanciyar hankali, ga nutsuwa, ga kamala. Mutumin da ya je sadu da iyalinsa ta hanyar aure, a nutse yake, baya tunanin wani abu zai iya biyo baya. Ga kamala, ba ne da ce dan me yasa ka shiga daki ka saka sakata da ita. Haka ne? In aka samu ciki baya jin tsoro, zai ɗauki kuɗi ya bata je ki asibiti, ne ma ɗauke ta ya kaita. An tambaye shi zai ce a bincika masa yaron nan, yaron nan na motsi kuwa, har da ka ga in sabon ango ne da ka ga hanna dan tsalle ya samu da. Eh, hankalinsa a kwance, ko ba haka ba malam? Har ma ya bata kuɗin abin nan, a bata kuɗin goruba ne, kuɗin gauta ne, kuɗin wane ne na masu ciki da suke saya. A bata kuɗin farin ƙasa ne, duk wannan baya shakka. Ta fito daga asibiti ta bi gidansu, a ganta ga ciki nan dindim a gabanta, an san dai ba ruwan fiye wata ba ne a ciki, ɗa ne, kuma ɗan nan da wanda ya mata cikin. Za ta shiga gidansu ta fito lafiya kalau, ta je gidansa, ta je gidansu rakananta ta fito lafiya kalau, ba ta shakka. Saboda me? Saboda aure ne ya samar da wannan. Kaga babu bakin ciki, babu tashin hankali. Ranan da aka ce an aihu yayi murna, ko ba haka ba? Yayi murna saboda an masa aihuwa. Wannan na aure ne. Ta ma na zina fa, mazinaci zai ɗauki mazinaci ya kai ta asibiti ce ya je a gwada ta a garin musulmai, garin da aka san mutunci da addini? A'a, zai iya ɗaukan ta ya kai ta gidansa, ya wato ainihin kai ta gidansu, ba an san bai aure ta ba, a shiga ga ciki riki-riki a ce cikinsa ne. Ai kaga da tashin hankali a cikin wannan. To saboda haka hanyar ba ɗaya ba ne. Wannan shine hanyar da Allah ya halatta, wancan shine hanyar da Allah ya haramta. Saboda haka wanda Allah ya halatta shi ya ce ku yi, wanda Allah ya haramta shi ya ce kar ku yi. To amma sai baka zabi. Shi dan adam Allah ya bashi zafi. Shi dan adam halittansa mukhayyarun ne, yana da zabi. Allah bai takura shi ba. Amma mala'ika ba yi da zabi. Mala'iku ba su da zabi. Mala'iku kawai ibadun mukramun ne. Su Allah yi su ne kawai dan su bauta wa Allah kawai. Amma da aljanu da ‘yan adam suna da zaɓi. Imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu annajdain. Allah ya ba su zaɓi guda biyu. Ga hanyar barna, ga hanya mai kyau. Amma wanne aka turo annabi aka ce kai mai kyau? To amma me yasa ake ce duka hanyoyin na Allah ne? Duk saboda duk hanyoyin ba su suka yi kansu ba, Allah ne ya yi su. Allah shi yayi yaki, Allah shi yayi zaman lafiya. Duka nashi ne saboda shi yayi su. Amma ya ce ayi yaki sai idan barna ta zo da masa shirka. Allah shi ya haifar da wato ainihin zaman lafiya, shi ya haifar da kuma rashin zaman lafiya. To amma sai ya ce ku yi rashin zaman lafiya? A'a. Amma ya gaya muku ga abin da za ku yi, ku yi zaman lafiya. Kar ku yi zalunci, kar ku yi ta'addanci, kar ku yi rashin gaskiya. To za ku zauna lafiya. Sai kuka je kuka yi zalunci, kuka yi ta'addanci, kuka yi rashin gaskiya, dole mene? Zama rashin lafiya dole ya faru. An gane wannan? To saboda haka mu tantance wayannan abubuwan. Saboda haka duk mazinaci, duk wani matashi ya kama hanya ya je ya zina wai ce wai haka Allah ya kaddara masa a rayuwarsa, ƙarya kake, fasiki. Da haka mutu ka je ka tarar da Allah. Ai Allah ya turo maka da dan aika, kai mukhayyarun ne. Me yasa in kana cewa haka Allah ya kaddara maka, to me yasa ga trailer nan tana yawo a bakin hanya, me yasa baka je ka baza tumbinka ba, ta bi ta kanka ba, tunda kaddaran ka ne? Okay, wato ba za ka tsaya trailer ta taka ka ba ka ce kaddara ba ne ko? Amma zina saboda iya shege da ka je ka yi, sai ka ce haka Allah ya kaddara maka kaddaranka. To Allah yana kallon ka, inna rabbaka labir mirsad. Saboda haka mu kula, Allah ba abokin wasan mu ba ne. Malai ce walizalika sammahumun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira yan kadariya da majusa hazihi al'umma, su ne majusa wannan al'umma. La'annahum asbatu khaliqina ma Allah, sun tabbatar da wato ainihin halitta da wato ainihin halittu sun daidaita su tare da Allah. Misalul majus, kamar majusawa. Almajusu qalu, sun ce hazal kaunu lahu khaliqani. Suka ce wannan duniyar da ka kalle shi yana da halittu ne guda biyu. Annuru yakhluqul khaira, haske yana halittan alheri ne, inji majusawa. Su duba daga wajen Allah yake ba, kaji hauka. To ya halitta hasken?
Wa zulmatu, suka ce duhu kuma takhluqu sharra, ita take halittan sharri. Wa zada alaihimul qadariyya, to sai qadariyya suka zo suka ƙara. Saboda me yasa suka ƙara? Saboda ka kiyaye ideology, aqida baya mutuwa malam. Ideology never died, inji turawa. Ideology baya mutuwa. Ideology mai tatsi ne shine na masussuka suke rayawa yanzu. Ka kula. Idan aka samar da ideology a cikin al'umma na aqida, sai dai a mene? Sai dai a canja mata, a sauya mata tsare-tsare, types ɗinta a canja su, characteristics ɗinsa a canja su. Amma asalin ideology, ideology never died, baya mutuwa. Ka kula ka gani. Yawa, ideology na masussuka a yanzu masu da'awan Qur'ani zalla, ideology su, to ideology da suke kai ideology Maitatsine ne tare da ɗansa Kan'ana. Ka san sunan ɗansa wai Kan'ana ake ce mishi, ɗansa da aka kashe wanda ya jawo sanadin mene? Yaƙin Maitatsine.
Shi kuma ya sa suna?
A mutanen gari ne suka sa masa saboda tsagwaran yaron, saboda tsagwaran barnansa, saboda ɗan giya ne na gaske, shine yasa mutane suka sa masa Kan'ana. To ideology na masussuka, ideology su ɗan gungu, ideology ne na Maitatsine, ideology ne na wane? Na ƴan ƙalaƙato wanda aka yi rigima da su a baya. Kawai sun yi menene? An yi modernizing ɗinta ne, types ɗinta aka canja, characteristics ɗinta aka canja. An gane? Amma tana nan, shine ta canja salo ne, ta shiga wani riga na daban. Yawa. Shi yasa ni ina nan akan fahimta ta hajjibi, ba na ta'ayidin ƙaran na masussuka. Na masussuka in ya yadda aƙidarsa ta gaskiya ce yake so ya kare, a baza mana mi muƙabala, ayi muƙabala da shi. Idan yaƙi mun bi shi yaƙi, kada a yi ƙaransa. Ƙara ba mafita ba ne ga Ahlus sunna. A bashi ya je, da kaman gwamnatin musulunci ne muke gudanar da ita, sai ta ce za ta kama shi ta hukunta shi. Kaga wannan gwamnatin musulunci ne, tana da dama. Yawa, amma ba shari'a musulunci ake yi ba a ƙasar nan. To ba za mu yi cunanka ba, mu Ahlus sunna ba ma cunan wani dan bid'a in ya fito a matsayin sa na malamin bid'a. Za mu ci gaba da karantarwa ne har sai inda ƙarfin mu ya ƙare, har sai Allah ya tantance tsakanin zare da abawa, lamizallahu al-khabisa min at-tayyib. An gane yayi. Amma ƙara ba mafita ba ne ba. In kuka yi ƙara a matsayin ba za ku iya ba kenan, kuma wallahi bai fi ƙarfin mu ba, za mu iya da shi. Daga shi har yaransa gaba ɗaya, wallahi karantarwa ya ishe su, amma ba ƙara ba. Saboda haka duk wanda suke da ideology da su yi ƙaran masussuka kuskure ne. Ku janye ƙaranku, ku bar shi. Yawa, in yayi laifi wa gwamnati ta hukunta shi, ya rage nata. In an samu gwamnatin musulunci tana da dama ta kamo shi, wannan daban. Amma waya ce wai za a je a yi karansa dan a kama shi, ko dan kun san yan siyasa da ku je ku yi sanadin da za ku sa a kulle shi, wannan ba daidai ba ne. A wannan ba daidai ba ne wannan. Yawa, Ahlus sunna ba sa karan wani saboda kawai ya fito da akida, sukan karantar ne ga su ga mu ga ka, bismillah, ka jarraba, kowa ya baza kayansa. Yawa, wanda ya iya allansa ya wanke, ko ba haka ba? Wannan shine kawai. Ideology na Boko Haram never died, bata mutu ba tukunna. Kaga har yanzu ana fama da ita. To shine, to shi yasa ka kiyayi ideology na fikira na akida, masifa ce a cikin al'umma aka samar da ita. An gane ai? Yawa. So saboda haka shi yasa duk wata akida idan ta bayyana to sai a hankali. Ga aqidan Ahmad Gula wanda ya ce shi annabi ne da ake masa wahayi da turanci, ko ka san har yanzu na da magoya baya? Yana da magoya baya har yanzu. Allah ya kyauta. To karantarwa shine abin da zai gyara mutane. Faqalu, suna cewa wa zada alaihimul qadariyya, qadariyya sai suka kara. Faqalu, suka ce kullun yakhluqu fi'la nafsi, kowa shi yake halittan aiki wa kansa. Fa asbatu khaliqina, Sai suka tabbatar da wato ainihin su halittu muta'addidina ma Allah, suna yin aiki ne tare da Allah. Abin nufi, su sun tabbatar da halittu ayyukan da suke yin su tare da Allah. Allah akwai ayyukan da yake, akwai kuma su ayyukan da suke yi, su suka halitta wa kansu ayyuka. Kenan Allah ya halicci wasu aikin, su ma sun mene? Sun halicci wani aiki, amma ba aikin bayi ba Allah ne ya halitta ba a fahimtar su. Yace wa haza shirkun fi tauhidir rububiyya, wannan shirka ne a tauhidin rububiyya. Firqa na biyu su ne qabalatun firqatul jabariyya, su ne firqal jabariyya, hum atba'u Jahm bin Safwan, su ne magoya bayan Jahm bin Safwan. Faqalu, suka ce al abdu laysa lahu ikhtiyaru. Su kuma barnan su, kaga su wayancan sun ce Allah bai da dakal a ciki, sunan suka yi kwaba. Jabariya kuma suka zo, atba'u Jahm, suka ce al abdu laysa lahu ikhtiyaru, suka ce bawa bai da zaɓi, wala mashi'a, kuma bai tafiya matafiyan Allah, bai da zaɓi, bai tafiya matafiyan Allah. Wa innama huwa majburun ala ma yahsulu minhu biduni ikhtiyarihi. Duk abin da kaga kana aikatawa, Allah ya tilasta ka ne ba tare da zaɓin ka ba. Kaga akwai jahilci a cikin wannan. Fa huwa kal'alati, wai kai kamar misalin kawai na'ura ne, biyadi man yuharrikuha, Allah ne yake juya ka. Allah ne zai juya ka kaje ka saba masa? Allah zai juya ka kace Allah uku ne, alhalin kuma shi yayi ka? Ai akwai hauka a cikin wannan. A kana da ikhtiyari, wannan shine. Wa karrishati fil hawa, kai kaman gashi ne akan iska. Wa huwa kalmayyit bayna yaday al-ghasil, kai da ka kasance ne kaman me? Kaman gawa ne a gaban mai wanka, irin addinin yan dariƙa. Wa kal janazati ala nashi, kai misalinka kaman misalin gawa ne akan makara. Makara shine annash. Fal abdu majburun, saboda haka suka ce shi bawa tilas ake masa ala af'ali, aka abu da ya aikata, wa tasarrufatihi, da kuma juyayinsa. Innama huwa alatun, lalle shi bawa kamar misalin na'ura ce, tuharraku, wanda ake juya ta. To kaga ai wannan hauka ne mala, ba ƙarami ba. Ya Allah, yanzu a huwa ma'aqul a ma'aqulun a ma'aqulun, shin hankali zai kama ya kasance wato ainihin Allah ya turo a ce qul huwallahu ahad Allahu samad, kuma shi yake tilasta mutane su yi komi, kuma sai ya tilasta su wasu daga cikin mutanen kuma su koma suna cewa inna Allah salisu salasa, Allah uku ne? Wannan maqulun ne? Ana hankali zai kama shi? To a nan ne yan jabariya suka sa yan jabariya a nan suka samu matsala da yan jahamiya da yan qadariya, duk a nan suka haukace. Shi yasa ba wata aqida mai kyau a duniyar nan irin aqidan Ahlus sunna. Ka faɗa ma kowa wannan. Alherin Allah ya kai wa Ahlus sunna, su kaɗai ne suke tafiya akan manhajin annabi, su kaɗai ne suke tafiya akan mene? Tafarkin annabi. Wanda ba su ba shirme yake yi. Allah ya samu dace. Yace fal jabariyatu galau fi isbati iradati llahi wa mashi'atihi. Su jabariya sun kauce iyaka wajen nufin Allah da matafiyar Allah. Wa nafau mashi'atil abdi, sai suka kore matafiyan dan adam, wa iradatihi, da nufinsa. Wal mu'tazila ala naqid, su kuma mu'taziliyawa akan kishiyarsu, galau fi isbati mashi'atil abdi, su kuma sun ƙetare iyaka ne wajen samar da mene? Matafiyar bawa, wa iradatihi, da nufinsa. Wa nafau mashi'atillah, mashi'atallah, sai suka kore matafiyar Allah jalla wa ala wanda yake maɗaukaki. To kaji kenan. Fa kullum min at-ta'ifatayn gala fi shay'in, tsakanin jabariya da qadariya, wanda su ne wato ainihin mu'taziliya, dukkanin wayannan sun kauce iyaka. Dukkanin su gala fi shay'in, akwai wanda ya ƙetare iyaka akan wani abu. Fal qadariyatu galu fi isbati mashi'ati al-abdi wa iradatihi. Su qadariya sun kauce iyaka ne wajen tabbatar da matafiyar bawa da ikonsa. Hatta kalu, sai suka ce innahu la yastaqillu anillah, lalle shi bawa ya wadatu daga Allah, wa yakhluqu ma yuridu, shi yake halitta abin da yaso. Kaga sun yi jahilci. Wal jabariyatu, su kuma jabariya, galau fi isbati mashi'atillahi, Su kuma sun kauce iyaka ne wajen tabbatar da wato ainihin matafiyar Allah wa iradati da nufinsa, hatta nafau mashi'atal abdi, su kuma sai suka kore bawa akan bai da zabi, wa iradati kuma bai da nufi, wa iradata kuma bai da nufi. Suka kore wa Allah, Allah bai da iko akan komi gangane da dan adam. Da abin da dan adam ya so shi zai yi. To kaga abin sai ya hankali. An gane wannan? Wannan kenan. To saboda haka wayannan abubuwa dukkaninsu sun zo sakamakon barna wayanda suke gudana a baya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa amma Ahlus sunna, to Ahlus sunna, Ahlus sunna insha Allah mu kenan. Faqalu, sai suka ce kullu shay'in fa huwa biqada'illahi wa qadarihi, duk abin da ka gani yana ƙarƙashin hukuncin Allah ne da kaddaran Allah. Wa minha af'alul ibadi, amma daga ciki akwai ayyukan bayi. Fa hiya makhluqatun lillahi, Allah ne halicci ba aikin bayi. Wa hiya fi'lul abdi, amma kuma bawa shi yake yin aikin, bi ikhtiyarihi, da zabin sa, wa mashi'ati, da matafiyarsa. Li'anna al-abda mashi'atun, domin bawa yana da mashi'arsa, walahu ikhtiyarun, yana da zabin sa, walakinahu la yastaqilu anillah, sai dai bai isa ya wadatu daga Allah ba, saboda asali Allah shi yayi abu, sa'un mai kyau ne ko mummuna. Kama taquluhul qadariyatu, kamar yadda qadariyya suke faɗa ba. Walaysa mujabbaran, kuma Allah baya tilasta wani bawa, kama taquluhul jabariyya, kamar yadda jabariyawa suke faɗa. Bal huwa yaf'alu al-ashya bi ikhtiyarihi, babu shakka bawa yana aikata abubuwa ne da zaɓin sa, wa mahati iradatihi, da kuma iyakaiwa makura wajen mi, wajen nufinsa. Walizalika yuthabu ala fi'l alkhairi, saboda haka Allah yake ba da lada ma wanda ya aikata aikin alkhairi, wa yu'aqabu ala fi'l sharri, yake yin uquba ma wanda ya aikata sharri. Inda ba su da zabi da Allah ba zai azabtar da su ba, saboda Allah madaukakin sarki adali ne. Ka riske abun ko mala? Li'annahu fa'ala bi iradati wa mashi'ati, domin yana aikata haka ne da nufinsa da kuma matafiyarsa. Walau kana mujbaran, da a ce tilas yake wa mutane, fa innahu la yu'aqabu, to Allah ba zai azabtar da su ba. Kaifa yu'aqabu ala shay'in laysa fihi ikhtiyarun, ya Allah zai maka uquba akan abin da baka da zabi akai, wala mashi'atan, kuma baka da matafiya akai, wala iradatun, kuma baka da nufi akai. Kaga ya zama zalunci ai, kuma Allah ba azalimi ba ne. Alherin Allah ya kaimawa waqidan Ahlus sunna. Wallahi karatun ya fita mala? Wannan kenan na.
A nan guri nawa aka ce wa Ahlus sunna wal jama'a.
Na'am, tawassatu. Okay, wa Ahlus sunnati wal jama'a tawassatu. Ahlus sunna wal jama'a su ne suka zama yan tsaka tsakiya. Faqalu, sai suka ce, su ne yan tsaka tsakiya, suna tsakanin jabariya, qadariya, sai suka tsaya tsakiya. Kaga mu kenan. Saboda mu mun yadda dan adam yana da zabi, amma bai sai fita kan zabin Allah ba, saboda asalin zabin Allah ya shi yayi, amma Allah bai masa tilas ka je kai. An gane wannan? Sai Allah ya ba su shi zabi. Wannan kenan. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Saboda haka malai ya ce walizalika Allahu jalla wa ala la yu'akhizul majnuna. Saboda haka Allah baya kama mahaukaci da laifi. Allazi laysa lahu iradatun, saboda bai da nufi. In mahaukaci yayi kisan kai yanzu ba abin da masa ko a kotu. To baya cikin hayyacinsa, bai da zabi. Wala yu'akhazul mukraha, Allah baya kama wanda aka masa tilas. Shi yasa ko kafircewa mutum yayi bisa tilas, imanin sa nan. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. An gane wannan? Alladhi laysa lahu ikhtiyarun, wanda bai da zabi. Wala yu'akhizu an-na'ima, Allah baya kama mai bacci. Alladhi laysa lahu indahu fikrun, a lokacin bai da tunani, wa aqlun, kuma hankalinsa baya jikinsa. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu ya ce rufi alqalam an salasatin, an daga alqalami akan mutum uku, akan abu uku. As-sagiru, yaro ƙarami, hatta yahtalima, har sai ya balaga. Wal majnunu, mawukaci, hatta yufiqa, har sai ya mene, ya warke. Wan na'imu, mai bacci, hatta yastayqiza, har sai ya farka. Limadha? Saboda me? Li'anna haula'i laysa lakum iradatun, domin wannan duk ba su da nufi, wa mashi'atun, kuma ba su da matafiya. Fala yu'akhazuna ala ma fa'alu, ba a riƙe su kan abin da suka aikata. Waqta giyabi uqulihim, lokacin da hankalinsu ya gushe, wa iradatihim, da kuma nufinsu. Ba su da nufi, ba su da mene. Shi yasa yanzu da mutum zai kama gigin bacci, ya shaƙo ɗansa, yana wani mummunan mafarki ne kuma babu wani a kusa, ya shaƙo ɗan, Ya shaƙe shi, ya shaƙe shi, ya shaƙe shi, yaro yayi ya ƙwace ya kasa, ƙarshe yaro ya mutu a hannunsa. Ya za yi da hukuncinsa?
Ba shi cikin.
Baya cikin hayyacinsa. Daga kaga babu wani hukunci da masa. Yawa. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka wannan shine malam ya ce mutum bai da nufi, bai da irada. Amma man kanat indahu iradatun, amma duk wanda yake da nufi, wa indahu mashi'atun, kuma yake da matafiya tashi, wa ikhtiyarun, Allah ya bashi zabi, fa innahu yusabu ala fi'li ta'ati, zai a bashi lada akan aiki na ƙwarai, wa yu'aqabu ala fi'li ma'asi, kuma za a masa mene? Za masa hukuba akan sabawa Allah, li'annahu fa'alaha bi ikhtiyarihi, saboda ya aikata abin ne da zabin sa, wa iradati, da nufin sa. Wallahi jalla wa ala, wallahu jalla wa ala yaqulu, Allah na fada, innal ladina amanu wa amilus salihati, lalle wanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, wa aqamu salata, Allah ya ce sai suka tsaye da sallah, wa amilu, ay fa asnada al amala ilaihim, Allah sai jingina aiki zuwa gare su, wa yaqulu, ya ce innal ladina kafaru, Allah ce wanda suka yi kafirci, fa asnada al kufra ilaihim, Allah sai ya jingina kafirci zuwa gare su. Ka gani? Eh, li'anna min fi'lihim, domin yana wannan yana cikin aikin su, wa iradat wa bi iradatihim, da kuma nufin su. Wa yaqulu cewa man ya'sillaha wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzansa, fa inna lahu nara jahannam, to yana da Allah zai masa sakayya da wutan jahannama. Fa asnada al ma'siyata ilaihim, sai Allah ya jingina sabon gare su, li'annaha min fi'lihim, saboda tana cikin aikin su. An gane? Yawa, wannan kenan. Zara kawai nan abubuwa dukkaninsu suna cikin abubuwa wanda ya kamata mu kiyaye su. Malam ya ce fahiya min nahiyatil fi'li, wannan yana cikin nahiya ta aiki, af'alul ibadi, aikin bayi, min nahiyatil qadari, yana babin qaddara, muqaddaratun min Allah ta'ala, Allah ne kaddara shi. Fahiya qadarullahi wa hiya fi'lul abdi, kaddaran Allah ne amma aikin na bawa ne. Jam'an bainan nususi, domin a hada tsakanin nasosin. Wa hadha yadullu alaihi qawluhu ta'ala, wannan nafadnuni akan faɗin Allah, liman sha'a minkum an yastaqim, wanda ya so a cikin ku ya daidaita, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ba ku isa ku daidaita ba, ba ku isa ku so ba sai cikin abin da Allah ya so, rabbul alamin, wanda shine ubangijin talikai, saboda shi yayi daidaiton. Fa qawluhu, faɗin saliman sha'a minkum, wanda ya so daga cikin ku, ko hadha raddun alal jabariya, wannan raddi ne wa jabarawa, alladhina yanfauna mashi'atal abdi, wanda suke kore matafiyar bawa. Fadalla ala anna al abda yastaqimu bi mashi'atihi, wannan sai nuni akan cewa lalle bawa yana da daman ya iya tsayuwa wato ainihin kafarsa. Thumma qala, sai ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah, duk da haka dai ba ku isa ku so ba sai abin da Allah ya so, saboda shi yayi abun. Rabbul alamin shine ubangijin talikai. Haza raddun alal qadariyyati, wannan raddi ne wa yan qadariyya, alladhina yaquluna, da suke cewa inna mashi'atal abdi, lalle matafiyar bawa mustaqillatun, ta takaita da shi, wal abdu yaf'alu istiqlalan, bawa yana aikatawa ne bisa radin kansa. Fal ayatu raddun ala ta'ifataini, wannan ayan duka raddi ne ma wayannan bangarori guda biyu. Saboda mu kula akan abin da ya shafi kaddara. Mashi'a ta kaddara wato ainihin abu ne mai sarƙaƙiyan gaske, wanda lalle babu shakka tana buƙatar nutsuwa, da kuma in kana karantawa ka kula matuƙa sosai, domin gudun kar mutum ya je ya barna, dan gudun kar mutum ya je ya barna ko ya afka cikin wani abu wanda yake bai kamata ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga nan ya kamata mu tsaya. In muka zo insha Allah ta'ala za mu tashi wa fil aya a shafi na 73 kenan. Wa fil aya isbatu madhhabi ahli sunnati wal jama'a. A cikin wannan ayan akwai abin da yake nuni akan tabbacin wato ainihin matafiyar Ahlus sunna wal jama'a insha Allah ta'ala. Ina ga sai mu dakata ka abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Na'am, akwai mai tambaya?
Na'am, malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Na'am.
Wannan fikirar ta akan cewa kaddara.
Na'am, fikira akan kaddara na in mutum ya aikata abu sai ya ce wai haka Allah ya nufa.
Yauwa, gaskiya fa a ƙara jan hankali don a maybe wani lokaci kai baka zama da irin matasan irin mu a cikin majalisa hakan nan.
Na'am. Na'am.
Ba za ka dinga jin wa'annan abubuwan ba.
Na'am.
Amma dai gaskiya fa ya yaɗu cikin matasa sosai.
Na'am.
Wannan aiki ya yaɗu cikin matasa sosai. Su kawo maka a hadisin da ake cewa ai tun daga ranar da aka halicci mutum an riga an rubuta masa ina aljanna ne na Yawwa, to ka gani
Na'am. Eh, bi katabi rizqihi.
Amali wa shaqiyyun aw sa'id. Na'am.
To kuma ni ina ga kamar suna jin wani wa'azi ne fa wasu suka akan wannan abubuwan nake gani.
Na'am. Eh, amma ai babu wani malamin da dan ka ji wa'azin sa zai gaya maka cewa tunda an rubuta arzikinka da ajalinka da komi naka akan cewa to saboda haka mutum ya je ya ci gaba da barna. Ba wani malamin da zai gaya maka haka. Ba wani malamin da zai gaya maka haka. Eh, Allah madaukakin sarki ya riga ya rubuta kaddararka. To lokacin da ka kama hanya na ƙwarai din, to yana gwada kaddaran kan mai kyau ne insha Allah. Nan wajen karatu ne ka zo, wannan yana gwada Allah ya daura ka kan titi mai kyau din kenan. Can wajen shaye-shaye kuma mummunan hanya ne. Saboda haka ana gane ayyukan ‘yan aljanna, ana ganewa a nan duniya, amma ba musu hukunci da ‘yan aljanna ne. Mutumin kirki yake aikata aiki na ƙwarai, ai yana yin ayyuka irin na ‘yan aljanna ne. Mutumin banza da ke shaye-shaye, ba za ka ce yana aiki irin na ‘yan aljanna ba. Ko ba haka ba? Shaye-shaye aikin ‘yan aljanna ne? Sata aikin ‘yan aljanna ne? Zina aikin ‘yan aljanna ne? Ƙarya aikin ‘yan aljanna ne? Zalunci aikin ‘yan aljanna ne? Hasada aikin ‘yan aljanna ne? Cin kafa aikin ‘yan aljanna ne? Makirci aikin ‘yan aljanna ne? Duk ba aikin ‘yan aljanna ba ne wannan. To amma karatun Qur'ani fa, zuwa wajen karatu fa, neman halal fa, gaskiya fa, kaucewa zalunci fa, dogaro da kai fa, faɗin gaskiya fa, tsayuwa akan kafan kafa, kyautata wa iyalan kafa, duk wannan aikin ‘yan aljanna ne. To ai ka kama hanyar kenan. Sai kai ta addu'a da tawfiki, Allah ya datar da kai. Ka gane yayi malam? Yawa, to wannan shi ne. Saboda haka mutane suna yaudaran kansu. Aiki na ƙwarai, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Aiki na ƙwarai a bayyane yake, aiki na banza a bayyane yake. Yawa. Kai kaman cece ku ce da ake taya kwanakin baya kan maganan idan mutum ya je ya samu kuɗin haramun ya zo aikata aiki, shin Allah zai bashi lada ko ba zai bashi ba? Me ya kawo cece ku can? Inda kuɗin halalin ya kawo, za a yi cece ku can ne? To tun daga nan da aka gane matsala ne. Karuwa ta zo ta gina masallaci, yar fim ta zo ta gina masallaci, barawon gwamnati ya zo ya gina masallaci, bai da lada. Saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, inna Allaha tayyibun, aw tarwa inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Yawa, summa dhakara ar-rajul yutilu safar. Annabi sai ya ambaci wani mutumi wanda ya ɗauko tsawon tafiya. Ash'atha agbara, kashin kansa a cikurkuɗe ga ƙura. Ya muddu yadaihi ila sama, yana daga hannunsa zuwa sama. Wa yaqulu, yana cewa ya rabbi ya rab, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na. Amma sai Annabi ya ce kash, wa mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne. Ta hanyar kiɗa ya samo abincin, ta hanyar waƙa ta samo kuɗin ta ci abinci, ta hanyar karuwanci ta samo abincin ta ci abinci, ta hanyar satan kuɗin gwamnati ya samo kuɗin. Ya cuci al'umma, ana zargin sa, EFCC ma tana neman sa. Gwamna ne, shugaban ƙasa ne, babban ma'aikaci ne na agency, sakatare ne, famset ne, ko ma wane ne, SA ne, duka PA ne, kuɗin gwamnati ya sato. Wa mat'amuhu haramun, ya ci da haramun. Wa mashrabuhu haramun, ya sha haramun. Wa malbasuhu haramun, ya sa haramun, ya kuma hau haramun. Wa guziya bil haram, an gina jikinsa da haramun, ya ginu da haramun. Ba ya guzuri ba, ya ginu da haramun. Eh.
Malamai suna fassara fa ya yi guzuri.
A'a, ba ya yi guzuri ba ne. Azzadi shine guzuri. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Wa guziya bil haram, an gina shi da haramun. Abincin da ka ci ka ginu shine gaza. Al-gidha'u.
Ai ma malaman haka ta faɗa.
Eh, to ba haka ba ne malam, kuskure ne wannan. Wa guziya bil haram, an gina shi da haramun. Ta ginu da haramun. Ta gyara gidansu da haramun. Ya ginu da haramun. Ya gyara gidansu da haramun, ya yaye gidansu, ya gina ma mahaifiyarsa daki da haramun. Ba fa lalle sai dan fim ba. Kar ku zata sai dan fim. A'a. Ko injiniya ne kai, ka je ka cuci mai gidanka, ka samo kuɗi ka gina wa mahaifiyarka gida, ko ka zo ka gina masallaci a unguwarku, aikin banza kai. Kansila ne kai, ka ebi kuɗin al'umma ka zo ka gina masallaci, aikin banza kai. Kuɗin sata, ba lada. Ba lada. Yawa. Ina fata an gane. Kafinta ne kai, ka je kai over estimate, kai sata.
Ka ebi kayan mai gida baka tambaye shi baka je ka sayar. Mesin ne kai over estimate, ka rage buhun siminti biyu ka sayar. Ka zo ka gyara wa mahaifiyarka ɗaki ko ka zo ka mata gini da shi da wannan kuɗin. Ka yi aikin banza, baka da lada. Da a dai yabe ka a dangi, amma baka da lada wajen Allah. Dan shi Allah baya karɓan abu sai mai kyau. Shine sai annabi ya ce, bayan ya ginu da haramun kuma ya zo yana roƙon Allah, anna fa anna yustajaba lahu, ta yaya Allah zai amsa masa? Kaji ko? Kaji? To ku kiyayi Allah da gargaɗin da Allah yake muku. Fa anna yustajaba lahu, inji annabi, ta yaya zaka je ka ciwo haramun, ka sha da haramun, ka ginu da haramun, ka saka haramun, ka hau haramun, ka nemo haramun, ka zo ka gina masallaci da haramun, kuma ka ce Allah ya amsa maka? Ƙarya kake yi. Anna yustajaba lahu, Allah ba zai amsa maka ba. Saboda haka makaɗa, marawa, karuwai, barayin gwamnati, ƴan over estimate, azzalumai magina, azzaluman kafintoti, azzaluman electricians, azzaluman ƴan kasuwa, azzaluman masu bakar kasuwa, dukkaninsu, kowa, duk wanda ya je nemo kuɗin haramun, azzaluman teloli masu cewa an yi sata a amene a shagonsu, alhalin kuma shi ya siye sai da kayan. Duk wannan, duk kuɗin da ka samu da wannan ka je ka gina masallaci, ka yi aikin banza. Duk kuɗin da ka samu da wannan ka je ka gina wa mahaifiyarka ɗaki, ka yi aikin banza. Duk kuɗin da ka samu da wannan ka je ka saya wa babanka mota, ka yi aikin banza. Duk kuɗin da ka samu ka zo ka saya wa mamanka abinci, ka yi aikin banza, bal ma ka cuce ta. Ka nemo halal. Allah baya karɓan aiki na kuɗin haramun. Ka san wannan. Allah baya yadda. Anna yustajaba lahu, inji annabi. Ta ina Allah zai amsa masa? Ta ina? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah na karɓa ne daga mutane masu tsoron Allah. Saboda haka ya ƴan uwa, mu daina yaudaran kanmu. Za ka yi kasuwanci, nemo na halal. An kira ka gidan gwamnati, da ka sayi kaya, banda satan kayan gwamnati. Kai ma ɓarawo ne kenan. Kai ma ɓarawo ne. Yanzu wani bawan Allah ake magana, ya je fa sayan kaya ne, irin gwanjo ne na kaya aka yi a gidan gwamnati. Aka fitar da kayan za a sayar. Ake sassayarwa dillalai haka. Gwamnati ta cire kayan, ta yi renovating ne a cikin gida na gwamnati. Da ya zo sai aka zo ake bakar kasuwa. Idan aka fita da mota biyu, to mota ɗaya sai a yi smuggling ɗinta, da su da ma'aikatan sun haɗa baki. Sai su yi smuggling ɗin mota ɗaya. Sai a zo da ita, sai a zo a juye a wajen jari bolansu, sai a mene? Sai a sayar. To sata ta saci sata. Eh, daga can ya yi smuggling nawa? An yi smuggling ɗin mota da shi da ma'aikatan akan zai ba su, kamar misali kace zai ba su 100,000. Wanda ya ba su kayan, su kuma su kawo su zo su juye masa, su ma suka tsaya suka yi smuggling ɗin rabin mota. Kaga ɓarawo da ɓarawo da ɓarawo. Ɓarayi. Dukkaninsu ɓarayi ne. Daga can an yi smuggling ne. Da aka zo shi da yi smuggling ɗin, shi ma aka zo aka yi smuggling ɗin a wajensa. Sai ya zo ya ga kayan, shi ne sai yake ce Allah ya isa. To kana tsammanin wannan Allah ya isan sa ita kanta ba ta bukatan istighfari? Ka ji wai ɓarawo ne fa. Ɓarawo ya je ya ebo kayan sata, shi ma an zo an sace, wai ya zo na cewa Allah ya isa. To Allah ya isan kama tana bukatan istighfari, bari ka ji. Ka haɗu da wanda ya fi ka sata, ka haɗu da azzalumin da ya fi ka zalunci. Wai shine wai ya zo yana Allah ya isa, shi an cuce shi. Ka ji fa, wai ɓarawo, wai an cuce shi, sai ka ce kayan shi ya siyo, sai ka ce kayan sa ne. To wallahi wannan halin ka gani, musamman ƴan jari bola da kake kallon su, wallahi ƴan jari bola ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ƴan jari bola ku ji tsoron Allah. So da yawa idan aka zo da su gida ko aka je da su ma'aikata, mutum aka ware masa ga kayansa, to yakan ware, yakan zo da wasu yara wanda su kuma wa'annan yaran aikinsu shine su sato masa wasu su ƙara akan wannan.
Kuma har a zo ana magana wai ƙasa ta ɓaci, kai ma kana cewa akwai azzalumai. Akwai babban azzalumi ma irin ka? Kai fa ɓarawo ne kai. Yawa. Kenan yanzu duk sata in dai ba a jari bola za a yi ta ba, ba sata ba ne a wajenka ko? Sai idan an zo ne aka saci kayanka shine sata. Amma kai ba ɓarawo ba ne da ka shiga ma'aikata kai ka ebo kayan jari bola da ba baka ba. Ka shiga asibiti ana renovating na gadajen asibiti, gwamnati ta ce a sayar muku, ana gwanjon kayan, an maka gwanjon guda 20 ka saci guda 10, amma gwanjon guda 10 ka saci guda 3. An ce maka wannan ba sata ba ne shi? Wallahi sata ne, sata ne, ba kayanka ba ne. Kai ka ce mu ma gwamnatin tana zaluntar mu. Eh, za a cire hakkin zaluncin kai, kuma za a karɓi mene hakkin satan da kai. Ka san wannan. Saboda kuma mai da hankali, wallahi mai da hankali. Wallahi malam, mutane ba san addini ba. Wallahi malam, mutane sun mai da zalunci ya zama riga a jikinsu. Yawa, sata ya zama ruwan dare, ha'inci ya zama ruwan dare, zalunci yayi yawa, kowa azzalumi, kowa ya zama kusan barawo ta wani gefe na daban. Duk wanda ya samu dama sai ya zalunci dan uwansa. To wallahi ya kamata canji ka fara jin zai fara daga jikinka. Kuma wallahi masu sana'an jari bola, wallahi idan ba ku yi hattara ba, wallahi sana'anka zai kai ka wuta. Ya kamata ka san irin kayan da ka dinga saya. Yawa, duk wani karuma ruma, duk wani tarkace aka kawo maka ka zo ka saya. Wayan wuta a kawo maka, kana kallon wayan wuta duk dalma jikinsa a kawo maka a ƙone ka zo ka saya. Ai ka san konawa aka yi, in kai ba munafiki ba ne ka sani sarai. Yawa, mutum baya aiki kamfanin NEPA, baya aiki kamfanin KEDCO, baya aiki kamfanin Jos na NEPA, yazo ya kawo maka waya tari guda cikin buhu, ya nannade su an kona. Ai na yi samu? In kai ba barawo ba ne, kai barawo ne, kai barawo ne. Ai na yi samu ya sayar maka? Ai na yi samu? Sana'arsa ce. To amma suna nan suna saya. Sai mutum ya zo ya shiga bala'i sai ce ka masa addu'a, mala ta yi ma addu'a Allah ya cire mu a cikin masifa. Kai ka saya da kuɗinka. Yawa. Saboda haka masu sana'an jari bola ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. In ba haka ba wallahi tallahi, wallahi sana'an ku in ba ku yi hattara ba, wannan muguwar sana'a ta sace-sace wallahi za ta kai ku wuta. Wallahi. Shine. Ai Allah bai hana kowace irin sana'a ba, amma ka yi ta ta fannin me? Halal. Ta halal. Tabbatar kayan da zaka saya kaya ne mai kyau. Ka tabbatar kaya ne mai kyau. Yawa. Amma ana ta mai da yaran mutane barayi a cikin gida. Ba dama ka yi galala da wayarka ka nema ka rasa. Ba dama ka yi galala da tsohon tukunya ka nema ka rasa. Ba dama ka ajiye dan abun ka sai ka neme shi ka rasa. Dan ƙarfe a sace.
Har cikin silin ma yanzu shiga yara suke su yanke wayan gida ma gaba ɗaya dai ba mutum.
To wayarin din gida fa in ba mutane a gida sai su shiga su je su mene, su sauke wayarin din gidan gaba ɗaya, sai a zo a tara a kona a kai wa dan jari bola, dan kuma shi barawo ne sai ya saya.
Shi ya fi muni, an saya waya ɗin waya ya kai 10,000 sha kaza, an biya kuɗin aiki, an yi waya, amma suka zo duka in sun tattara an je an ba su kowane kilo ɗaya 800 ma karɓa suke.
Allah ya sawake, Allah ya sawake. In mashin ne za a zo ne a mene, a yayyanka ta, a daddatsa ta, a dinga kawo ƙarfen a hankali ana sayarwa. Kuma kai in ba barawo ba ka zo ka saya, ka san bai da mashin, a ina ya samu ƙarfen mashin? A ina ya samu? Ya kawo wul ka saya, ya kawo taya ka saya, ya kawo kaza ka saya, ya kawo kaza ka saya. Kai barawo ne. A ina ya samu? Yana da mashin ne? Ta ya aka yi samu wul din mashin? A ina ya samu? In kai ba barawo ba ne kai. Ya saboda haka mu gaya ma kanmu gaskiya kawai. Mu ma akwai inda muke da matsaloli fa. Wallahi akwai inda muke da matsaloli. Yawa. Jifa ne idan ta wuce kan kowa shikenan. Yawa. Yara su kawo maka waya himini guda ka saya. Sannan kuma kana ginin gidanka inda za a shiga jiya sace wayan ka ce an maka sata. Kai ba na gidan wani ka saya ba? A? Ka ji ba? Na gidan wani fa ka saya. Yawa. Na gidan wani ka saya. Sata ta sace sata. Shine mana. Yawa. Akwai wani dan gwangwan an kawo masa tsohon ƙofa, ya zo ya saya da abin nan da gate na gida ya saya. Ya saya, ya sa su a jari bola, duk ya daura su a mota sun yi gaba. Yawa, ya zo ya samu kuma an cire gate din gidansa a side ɗinsa inda yake abin nan.
inda yake aiki. Yawa, to aka ga ya sayi na wani gida, shi ma an sace nashi, an je an sayar. Yawa, da bakinsa yake faɗa, da bakinsa yake bada labari. Yawa, tsakaninsa da Allah ya ce shi ya san wannan yaron da ya kawo gate ɗin nan dai bai da hanyar gate, bai da hanyar gate. Yawa, ya ce to dama da Allah ya tashi gwada masa aya, ina ma da gate ɗin gidansa aka kawo masa, aka canja mata kamanni, ya ɗaura a mota ya saya banza banza gate ɗin 80,000, ka zo ka saye shi 13,000, saboda baka da imani, kai ɓarawo ne, cikakken ɓarawo. Gate ɗin 130,000 malam za a kawo masa, zai saya 20,000, saboda shi ɓarawo ne. In kai magana sai ce gwangwan ne, gate ɗin wani gida a ciro, ka zo ka ce gwangwan ne. Wannan fa shine fa halin da ake ciki malam. Ko mutanen mu ba sa son gaskiya, kar ka gaya musu. Ya an ka gaya musu ya ce kafi ya fitina, kai komi haramun ne a wajenka. Yawa, to kada ranka da handa bakinsa yake bada labari malam, da bakinsa yake bada labari. Sai Allah ne masa jarrabawa, wallahi ya ce jarrabawa ne wallahi. Ya ce ka nemi na falanke ka je ka saka yanzu. Ya ce na falanken ma yaran sacewa suke ai, in kaga falanke ya zauna yanzu to sai dai a cikin anguwa. Sai to ka gani ko? Yawa, duk lokacin da aka haifar da wata damuwa ta addabi jama'a, to wallahi wata ran sai ta cutar da kai, kai ma risiban barayin wallahi sai ta kai ka cutu wata rana. Yawa, shi yake saya dan gongon ne, an kawo masa tsohon gate din wani gida ya saya, bai san na gidan ba, bai sani ba, na wani gida ne, an je an ciro an zo an sayar maka. Yawa, gate ɗin 80,000 ka saya 13,000, gate ɗin 120,000 ka saya 20,000, 25,000, saboda kai ɓarawo ne ko? To ya tafi kuma ya je ya rasa na gidansa yanzu, ba na gidansa, an sace. Yawa, sai ka je ka nemi na 13,000 ka saka. Eh, ka nemi na 13,000 ka saka a gidanka ka gani. Yawa, saboda haka mu gaya wa kanmu gaskiya kawai. Wayannan halayya da muke rayuwa a cikinsa babu addini a ciki, ba tsoron Allah, ha'inci, cin amana yayi yawa, ƙarya, cin kafa, hasada, cin kafa, munafurci, kyamar juna, gaba ta yi yawa. Ta ina za mu zauna lafiya? Ta ina za mu zauna lafiya? Saboda haka masu sana'an gwangwan, ku ji tsoron Allah, ku gyara sana'anku, ku gyara sana'anku, ku gyara sana'anku, ku ji tsoron Allah, ku gyara sana'anku, ku daina sayan kayan sata. Yau ku dinga bincike. Ai akwai shurut na albai'u a ciki, akwai mene? Albulugu wal aqlu war rushdu. Balaga, sai mutun ya balagan ya kama maka abu kan saya. Abu na biyu ar-rushdu, sai shiryayye. Al aqlu, sai mutun na da hankali. Ina shaye shaye bai da hankali, bai halatta yana shaye shaye kama maka abu ka saya. Ar-rushdu, sai kaga shiryayye ne. In bai da shiriya baya halatta ya kawo kaya ka saya. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, baka ban ran da ka shiga jarrabawa sai ta Allah. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan, wannan shine saƙon mu zuwa ga ƴan uwanmu masu gwangwan. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Na'am malam.
Sai kuma tambaya ta biyu.
Na'am, tambaya ta biyu.
Ma'ana mutum ne ya tara kuɗi ta hanyar waƙa.
Mutum ya tara kuɗi ta hanyar waƙa.
Sannan kuma mutum ya tara kuɗi ta hanyar sai da kuma ƙwayoyi ko abu kayan.
Sannan mutum ya tara kuɗi ta hanyar sai da ƙwayoyi ko wani abu na daban. Na'am.
Na'am, to kuɗin da ya tara
Kuɗin ya riga ya taru na haramun ne.
To sai ya tuba.
Sai ya tuba.
To shin wannan ayan ta hau kansa wanda idan Allah ya yake cewa idan mutum ya tuba za a maida
ayyukansa na ƙwarai ya zamto da wannan kuɗin haramun ɗin? Abinda malamai suka faɗa a ƙarƙashin wannan shine, idan mutum yana sai da ƙwaya ko tana karuwanci, ta tara kuɗin karuwanci, da ba ta ji wa'azi ba ko ta wurin kai ana ta, yanzu sai ta zo ta ji wa'azi sai ta tuba, amma kuɗin na karuwanci ne, tana da miliyan 10 na karuwanci. Sai ya tuba, yana da miliyan 10 na kuɗin wiwi. Sai ya tuba, yana da miliyan 15, miliyan 20 na kuɗin mene? Na kuɗin giya. Ya za yi da kuɗin? Ruwan kuɗi ne. Zai ebi kuɗin ne je ya zubar a teku ko yayi zai yi? Sai malamai suka ce a'a, kuɗin zai yi aikin alkhairi ne da shi. Maganar lada kuma lamarinsa na wajen Allah, tunda ya tuba, ba ruwanmu. Ka fahimci wannan magana? Lamarinsa na wajen Allah. A nan ne ake cewa ba a shiga tsakanin bawa da Allah tunda ya tuba. Ina fata an gane.
Amma ba wai mutum ya je na iya shegensa. Mace ce ta je tana iya shege a gidan gala, sai ta faɗi ta mutu. Aka zo ana cewa ta mutu a gidan gala, ta mutu tana waƙa, kuma za ta tashi tana waƙa. Sai ka ce a'a, ai kar ka faɗi haka, ba a shiga tsakanin wane bawa da Allah. Ƙarya kake, munafiki zindiki. Dole a faɗa ta mutu ne tana waƙa a gidan gala. Inda ta mutu tana sujjada, za mu ce ta mutu tana sujjada a masallaci, a sahun gaba ko a sahun baya. Duk wanda ya mutu yana gala, za mu ce ya mutu yana gala. Haka Allah madaukakin sarki ya kaddara maka a mummunar kaddararka, ka ƙi ka gyara ayyukanka saboda an turo annabi ya ma wa'azi baka ji ba, da bakin taurin kanka ka ƙi yadda. Yawa, an gane wannan kenan. So saboda haka wannan, idan mutum yana ya tara dukiya na haramun sai ya tuba, idan ya tuba ba zubar da kuɗin zai yi ba. Amma fa kuɗin da ya tara na haramun ta hanyar aikinsa, ba wanda ya je sato ba, ba na kuɗin gwamnati ba. Ka fahimta? Kamar irin kuɗin karuwanci, kuɗin kiɗa, kuɗin gidan rawa, kuɗin gidan kallon ƙwallo, shi ma kuɗin haramun ne. Ka gane? Yawa, duk waɗannan kuɗaɗen sai mutum ya tara su ta wannan hanya, sai yanzu ya zo ya ji wa'azi, sai yake so ya bari, kuma kuɗin ya taru, to sai ayyukan alkhairi da kuɗin, lamarinsa na wajen Allah. Yawa, an gane wannan? To amma kuɗin gwamnati ne je sato miliyan 700 na gwamnati ya sata, aka zo aka yi rikici, aka yi rikici, gwamnatin har ta wuce, EFCC ta kama shi, da ƙyar ta tatsi miliyan 100 sai ta sake shi ya sha. Yanzu akwai miliyan 500 a hannunsa. Sai ya zo ya tuba, kuma akwai kuɗin, sai ya ɗauki kuɗin ya mayar asusun gwamnati. Ba za a ce a ya je aikin alkhairi ba, ina, hakkin jama'a ne, ɗauka ka mayar asusun gwamnati. An ji wannan? Ba wai wannan kuɗin sai ya ce to na tuba, bari zuwan ta ginin masallatayya da ginin makarantu da eban marayu. Ba wanda ya sa ka. Eh, hakkin gwamnati ne, ɗauka ka mayar mata. Kuna fahimta wannan magana, malam? Yawa, wannan ita ce iya ƙashin gaskiyar. Yawa, saboda ba wani dodorido a cikin wannan. Yawa, ka saci kuɗin gwamnati biliyan 100, biliyan 500, tiriliyan 1. Amma wa'azi, EFCC ta kama ka, da ƙyar ta tatsi biliyan 3 a wajenka, ta ƙwace wasu ƙaddarori, sai ta sake ka. Bayan shekara 5 aka gama shari'ar ka, ka sha, aka yi bincike, ƙarshe dai kawai aka rabu da kai. To amma kuɗin na nan, akwai sauran biliyan 400 a hannunka ko biliyan 700 a hannunka. Sai ka ji wa'azi, wannan kuɗin haramun ne, ba hakkinka ba ne, to sai an yi raddul mazalim. Sai ka ɗauki wannan kuɗi kamar yadda shi asusun gwamnati, ka ce na ji wa'azi ne, wannan kuɗi yanzu ni ba hakkina ba ne, kuma ka nemi yafiyan al'umma da ka sace kuɗinsu a matsayinka na sanata, da ka sace kuɗinsu a matsayinka na reps, da ka sace kuɗinsu a matsayinka na gwamna, ka nemi yafiyansu. Ina fata an gane wannan kenan. Kazalika haka yake, ka haddasa fitina a jiharka don ka samu kuɗin security. Shugaban ƙasa na ba da biliyan 700, na ba da biliyan 800, na ba da biliyan 500 akan tsaro. Sai ka haddasa fitina na ganganci a mene? A jiharka, a matsayinka na gwamna. Aka kawo kuɗin saboda kuɗin tsaro ba a bincike a kansu. Sai ka yi amfani da biliyan 2 ta harkan tsaro, biliyan 3 ya kasa su a account ɗinka, ka ci gaba da hidimdimunka saboda ba bincike a kansu. To daga baya, bayan ka gama gwamna, sai ka zo ka ji wa'azi, wannan kuɗin suna nan, ka ɗauke su kamar asusun gwamnati. Babu maganan a ce wai ka je ka gina wa mutane wato ainihin masallatai a cikin gari ka fake da wannan, ba wannan magana. Hakkin mutane ne, mayar asusun gwamnati kawai. Sai an yi raddul mazalim. Ina fata an gane wannan kenan. Yawa, saboda haka babu shakka wannan shine abubuwan da malamai suka yi ishara a kansa, kuma akan haka malamai ka taba ni ai ka bar shi kawai inda yana nan.
Ya kawo kamar data hakan nan.
Na'am, eh, inda yana tafiya, inda yana cigaba da tafiya ba
Ya canza, ya kawo rubutu ne na lambobi.
Okay. Na'am. So na'am. So saboda haka duk abin da mutum yayi, duk abin da mutum yayi akan wannan, to babu shakka sai an yi raddul mazalim. Sai an yi raddul mazalim. Saboda haka ya kamata mutane su kiyaye. Yawa. Kusoshi na gwamnati Wanda suke eban kuɗin al'umma, ƙusoshi na gwamnati da suke eban kuɗin al'umma, daga ba su zo su ce wai sun tuba, ana ba su mummunar fatawa, suna ginin masallatayya da ginin gidajen marayu. A'a, kuɗi a mai da su asusun gwamnati. Yawa, kuɗi a mai da su asusun gwamnati, wannan ita ce gaskiyar magana kawai. A mayar da kuɗin asusun gwamnati a yi aiki wa mutanen ƙasa da shi. An gane wannan? Duk kuɗin da aka ware domin tsaro, baka yi aikin tsaron ba, ka je ka tsara kanka kai a matsayinka na gwamna ko minista ko shugaban ƙasa ko sanata ko reps, to ka sani lalle ƙwarai da gaske zaka taɓa ka ji a gaban Allah, dan zaka yi bayani a gaban Allah sosai ƙwarai da gaske. So saboda haka duk kuɗin da aka bayar domin aiki wa al'umma, ya aiki wa al'umma da shi. Duk wanda ya saci kuɗin kuma ya ɗauka mayar asusun gwamnati, wannan shine mafita. An ji wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Ƙarƙashin wannan, wayanda sukan yi amfani da kuɗin gwamnati, ainihin sukan sace su gudu da shi ba ne.
Na'am. Na'am.
Wasu sukan je su saka shi ko a wani harkan kasuwa.
Na'am.
Su ta juyawa, su dawo wa gwamnati da ainihin uwar kuɗin. Su kuma su riƙa cin riban, me matsayin riban da suke ci?
Gwamnatin ne ta ba su kuɗin?
Ba ita ta ba su ba, saboda yana da access da wajen ajiye kuɗin ko wani abu.
Eh, sai ya dinga ɗaukan kuɗin, Sai ya ɗauki kuɗin ya juya.
Yana juyawa.
Ya ɗauki kuɗin gwamnati kamar biliyan 1, sai ya ɗauka saboda yana ganin yana aiki a wajen. Sai ya zo sai ya mene? Sai ya juya, sai ya ɗauki kuɗin gwamnatin sai ya mayar mata, sai ya ci riban. Shin a tsarin aikinsa akwai wannan? Babu wannan. Ba a ce masa ya ɗauki wannan kuɗin ba. To wannan ha'inci ne a ɓangaren aiki. Shi wannan saɓon Allah ne. Saboda haka shi zai je ya tarar da Allah bisa ha'incin aikin da yi. Yawa. Kasuwancin da ya na wahalansa kuma da riban da ya samu, wannan kuɗin kuɗinsa ne ai, tunda shi yayi wahala. Ya mayar musu da uwar kuɗinsu, amma ha'inci da cin amanan aiki da yayi, wannan kuma lamarinsa zai je tare da Allah. Yawa, zai je tare da Allah. Tunda a tsarin aikinsa ba a bashi umarni ya ɗauki wannan kuɗin ba. To da a ce an bashi umarni ne ya ɗebi wannan kuɗin, to da shi ne. Amma ba a bashi umarni ba, sai dai a ce yayi ha'inci a babin aiki. Ya ɗauki biliyan 1 ne ya je yi kasuwanci, sai ya ci riban miliyan 700. Sai ya ɗauki miliyan 700 ɗinsa sai ya dawo wa gwamnati da biliyan ɗayanta. To ya yi cin amana a ɓangaren aiki. Da kuɗin ya salwance ya zai yi? Ya yi cin amana a ɓangaren aiki. Wahalan da ya kuma wannan ai aikinsa ne, zai je tarar da Allah akan wannan ha'inci da ya yi. Kuɗi kuma dama ya mayar asusun gwamnati, dama bai abun nan ba. Saboda haka Allah zai kama shi akan menene? Akan ha'incin da ya yi, tunda akan tsarinsa babu wannan ya ɗauki wannan kuɗin babu. Waye ba shi umarni ya ɗauka? Sai ya tambaya tukunna. Eh, tunda an ɗauke shi aiki bisa ƙa'ida da doka, akwai inda zai wuce, akwai inda ba zai wuce ba. Kuma gwamnati ba ta gaya masa ya ɗauki kuɗin ta ya je yi hidima da shi ba. To kaga ya saba wa dokan aiki, saboda haka ya ci amanan aiki, zai je tarar da Allah bisa cin amanan aiki. Dukiya kuma tunda bai ci ba ya dawo da shi, a nan ya sha, amma cin amanan aiki Allah zai kama shi da shi. Allah ya sa mu gane. Allah ya datar da mu, mu dakata haka, lokaci yayi, ya ja sosai.
Sai ƙarin bayani akan sharuɗan sayan kaya a wajen mutane mai hankali da balagagge.
Na'am. Eh, shine ana buƙatan albulugu wal aqlu war rushdu. A samu mutum, dole sai mutum ya balaga. Yaro ƙaramin ya kawo maka kaya ka saya, kai ne a ruwa. Yaron shago ba, in ya kawo maka kaya ka saya, kai ne da laifi, kai ne barawo. Saboda bai balaga ba, wai ce ka sai kaya hannunsa. Akwai al aqlu, hankali, sai ya zama yana da cikakken hankali. In mahaukaci ka sai kaya mahaukaci, kai ne mahaukaci, ka sayi shirme. An gane? Akwai ar-rushdu, shiriya. Ana buƙatan shiriya, sai mutum shiryayye ne. Akwai at-tamliku, mallakan abun. Akwai al-hurriya, yanci, yana da yancin sarrafa abun yake sayar maka. Kayansa ne shi ya saya, saboda haka yana da ikon ya sayar maka, yana da yanci. Duk wannan suna cikin qawaid na buyu, shurud na buyu. Yawa, an samu cinikin, an samu wanda aka kulla cinikin da shi, an samu at-tamliku, an samu al'ainu, an samu asalin kayan cinikin kafin tukunna kasuwancin take kulluwa. Sai kuma sharaɗin shi wanda za ku yi kasuwancin tare da shi, su ne wayannan abubuwa da muka kawo: al'aqlu, albulugu, ar-rushdu, al-hurriya, at-tamlik. Yana da hankali, yana da nutsuwa, ko sannan bayan haka mene, ya mallaki abun, yana da yanci akan abin da yake so zai sayar. Yawa, sannan ya mallaki abun, mallakansa ne.
Kenan lokacin da yaron shago ya kawo maka, yaron shago na da yanci ne a shagon? In ya kawo maka atamfa ka saya, kai barawo ne. Sai dai idan mai gidansa ne ya bashi ya ce masa ka zo ka sayar. Saboda sayan kayan shago a hannun yaro ba daidai ba ne. Amma mutanen mu ba sa yi, malam. A ba sa yi. Ha to, saboda haka kaga ana rayuwa ne cikin jagwal. Mutane ba san addini ba, malam. Mutane ba san addini ba. Yaro ƙarami kana zaune a kasuwa ya ɗauko maka abu ya ce ya kawo maka ka saya. Ka tambaye shi ka ce ya je gida a turo da shi tare da babba. Ko me ya kawo maka? Ko me ya kawo maka? Yawa. Yasa lokacin da ake yayin sai da zuma haka a garin ana yawan kawowa. Ina zaune a shago, idan yaro, duk yaro, in yaro zai kawo min zuma, duk arhanta kuma duk tsadanta bana saya a hannun yaro ne. Ban sayan kaya a hannun yaro ne. Kwata kwata. Yawa. Ya da kai ka sayi kaya a hannun yaro ƙarami? Ya je ya ɗauko kayan wani ya zo ya sayar maka. Kana zaune za zo a ce yaron ya taɓa sayan kayan sata. Ko sai ɗaya ka taɓa saya a hannunsa, kai ɓarawo ne. Shi yake kawo maka kaya kake saya. Kaga ba mafita a cikin wannan. Saboda haka duk wanda kaga ya zauna lafiya shi ya ga dama, malam. Duk wanda kaga ya zauna lafiya shi ya ga dama. Yawa, mu bi ka'idan shari'a, mu bi ka'idan shari'a ta gindaya mana sai mu zauna lafiya. Allah ya sa mu wanye lafiya. Damuwa in kai ƙarshe ma insha Allah ta'ala. Nan za mu dakata. Fa subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta.